Bismillahir Rahmanir Rahim. Naznin kashi na 34. Kala Alhaji Adamu Fada Joshua ya haka kawai ya hango nagartar shi da kamalar da ya hango a tattare da Alhaji Adamu ya sa shi kasa magana. Ƙarewa ƙwarjinin da matsayinsa kallo yake ya ƙara sakawa ya ji ba zai iya ja da shi ba. Duk mutumin da ya tsara haƙƙin da Allah ya ɗaura mishi zai yi wa ka samu wasu mutanen can sun yi galaba a kansa. Sai kuma ƙwarjin da Allah ya saka a fuskar Alhaji Adamu, sai gashi Fada Joshua da ya alƙawarin duk ranar da ya ga wani ya kawo mishi Tiyara ko wasu daga cikin yaranta sai kotun duniya ta raba su. Sai gashi a gaba Alhaji Adamu ya kasa komai, ya ƙura wa Jidda wato ciwo idanu ko kifta bayi. Ya ce mata, ke ce ‘'yarta? Hawa ne ya zuba mishi, gyaɗa kai tai tana wani irin kuka. Riƙo hannunta ya zaunar da ita yana kuka. Me yasa babanki ya mana haka? Har ta ƙarƙashin na tura a duba mishi aka tabbatar baya nan, ya gudu da ita. Domin ɗayan abokin aikin shi ya tabbatar man da tsafi zai yi da ita. Me yasa ya mata haka bayan ta so shi? Hawaye ne zuba mata wadda tunda take bata taɓa zub da hawa irin na yau ba, ta ce ban sani ba. Abin da na sani na rayu da laluran da Allah ya kawo min mai ceto na ya samo ni daga cikinta. Amma ban san komai ba. Kuma duk abin da zan faɗa na rantse karya ne domin ban san komai ba. Ne duk abin da zaki faɗa haka ce. Laifi fa an yi shi, sannan kuskure naka ne, kai ya kamata ka ɗauki nauyin komai. In ji Nazin da take kallon fadar kafin ta juya harshen kabilar su ta Buntu. Ya fara magana cikin kula tana kallon gidan har ta iso gaban su domin a yadda take tafiyar kafin kafarta baya taka ƙasa. Tsabar abin suna motsa. Kafi kowa sanin cewa ana neman kabilar ku a faɗin duniya, mutane masu son rai da son zuciya. Amma ka ɗauke kai don kawai ta ce maka tana son shi, baka bincika me ya kawo shi ba. Irin shi sun fi dubu da suka bazama duniya neman ɗaukaka da shahara. Sannan ta kalli cikin gidan a hankali tana tashi sama kamar wacce ake ɗaga. Wutar gidan ce ta fara ƙoƙarin ɗaukewa da kawowa. Kafin wani lokaci gidan ya yi duhu. Faɗuwa daga sama ce ɗib sai da falon da gidan baki ɗaya ya amsa. Kai baƙin duhuwa, me ya ma'anar haka? Me yasa ba za ka ƙyale min zuri'ata ba? Duhun da falon ya bai hana mutumin ya hango wani irin baƙin duhu ba a gabansu. Fada Joshua ya bayan rabuwa. Ja da baya yana kallon duhun da yake tunkaro su. Rabona da na shiga jikin da jinin da ya dace da jikin kimanin karnin guda kenan. Sai dai ka tsaya a bayan su. Wani yar jikarka jikinta yana da kyau da ɗumi, ta yaya zan bar jikinta bayan na samu inda zan zauna? Gaskiya labarin yanzu aka fara domin na samu wurin zama. A matsayina na mahaifinta ba zan baka wani damar ba domin Aisha Naznin ‘yata ce. Da Alhaji Adamu da ya miƙe tsara nufar inda duhun yake. Wani irin fusata Angel of Guardian sai ya nufi Alhaji Adamu da yake ji a ransa ko mutuwa zai yi dole ‘yar shi ta dawo daidai. Ya nufi wurin da gudu, riƙe shi Pastor Joshua yana faɗin, kada ka isa gare shi. Wancan bakin shedanin bai da imani, zai iya kashe ka akan ‘yarka. Ka ƙyale shi, ba zai jima ba zai fita. Zan gaya maka abin yi. Murmushi Alhaji Adamu ya ce mishi, idan na yi imani da Allah ba komai ba ne, dole ya bar jikinta. Ya faɗa tare da fara karanta ayoyin ruƙiya da ya san dole wata rana zai buƙaci haka. Munayya, Adnan, Baba Ƙarami, Nimra sun cure guri guda domin ba su taɓa ganin lukutar masifa irin wannan ba sai yau. Da haka suka koma wuri guda suka cure, wani abu bai cika faruwa ba shine ya faru yau, domin idan ka cire Alhaji Adamu da yake addu'a, wannan bakar duwa ya sa su baki ɗaya shiga wata irin yanayi wadda matuƙar baka yi kyakkyawar mu'amala da Nazim ba sai abin ya dawo maka daga baya. Kamar shi Fada Joshua abin fa ya faru da kakar Nazin Tiyara shine ya dami shi, yayin da Munayya ta abin da ta yi wa tare da mamanta har da wurin boka da ta je, haka baki ɗaya abin ya dinga dawo musu. Duk da maman Nazneen kura musu idanu ta rasa bakin magana domin bata taɓa ɗaukar al'amarin ya kai haka ba. A'a, ban da ita, ba ta yi komai ba don Allah, ta faɗa da wani irin ƙarfi tana fusha da kuka. Domin shine kawai abin da za ta iya, tana irin wani irin kuka mai mugun ciwo ta ce, me ta yi? Ita fa yarinya ce da ba ta samu soyayyar kowa ba sai na mahaifinta. Na yarda zan ɗauki laifin, don Allah ban da ita. A bar ta ta yi rayuwarta, tana da nata farin ciki da gobe mai kyau. Baki ɗaya jin shi yake kamar ana zangon yi fatarsa. Karatun da Alhaji Adamu yake kamar yana zuƙe mishi jini. Zan tafi amma ka sani dole zan dawo, idan na dawo kuma sai dai a yi mutuwar kasko domin ba zan bar ta ba. Kai bil'adama, yarinyar nan ‘yata ce domin da ni aka samu cikinta kuma ba ‘yarka ba ce, ‘yata ce. Daga haka falon ya tsit, iskar da yake busawa ya tsaya cak. Naznin da ke durƙushe akan gwiwarta kanta a sunkuye. Hasken falon ya dawo, komai na falon ya dawo tar. Da sauri Alhaji Adamu ya isa gare ta, ya durƙusa tare da ɗago kanta, zubewa ta yi a jikinsa a hankali ya rungume ta. Sannu kin ji? Ya ɗauke ta yana mai miƙewa tsaye. Mu je ga ɗaki a can.
Fada Joshua ya nuna mishi ɗakin da zai saka ta. Sai lokacin hankalin su ne ya dawo jikinsu, suka bi su ɗakin, domin yanzu ko wuta aka makala musu ba za su taɓa yarda su zauna su ɗaya ba, domin bakar duhuwar da suka gani ya saka su. Zagaye Nazin suka yi, abin da ya faru ko mintuna 30 ba a yi ba, amma fuskar ta yi wani irin pale kamar ba ta da alamar jini a jikinta. Lumshe ido Fada Joshua ya ce mishi, idan har ka iya da shi, ita rayuwar yarinyar nan waye zai iya tsaya mata bayan dole addinin ku ya bayyana mata aure a wani wurin? Murmushi Alhaji Adamu ya ce mishi, duk wannan sha'ani ne na Ubangiji, sai kaga ta samu wanda ya fi ni iya kula da ita, ko da samu wanda bai fi ni ba. Wannan duk lamarin duk na Ubangiji ne. Kun yi imani da Ubangiji sama da yadda kuka yi imani da mutuwa, amma kuma shi bakin aljanin nan yana da wuyar sha'ani. Eh, idan ya ƙi za mu mishi yadda ba zai mori kanshi ba, balle har ya shiga jikin wani ya cutar da shi. Idan kuma ya ba da haɗin kai za mu ƙyale shi raye a matsayin bawan Allah, domin Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dai duk don su bauta mini. Yadda kai Fada Joshua yana faɗin. Karon farko a iyakar rayuwata da na ga mutumin da maganar shi bata wuce haka kawai ba ambaci sunan Allah ba. Shi wani irin sani ne kai wa Allah? Domin saninsa na yi mishi yasa ina jin kamar na fika kusanci da Ruhi Mai Tsarki. Chapter John verses 13. A cikin littafi mai tsarki Jesus Christ, Annabi Isa alayhi salam ya ce, ya ku banu Isra'il, annabi ne daga Allah, sannan ni ɗan aikin Allah ne, mahaifiyata ba Allah bace kuma ba matar Allah bace, sannan ni ruhi ne daga Allah. Ku daina alakanta ni da Allah. Shiru sannan ya ci gaba da cewar Annabi Isa alayhi salam ba Allah ba ne kamar da kuke faɗa. Sannan zai da Alƙur'ani ya tabbatar da cewar Allah ya ɗaga shi ne zuwa gare shi. Sannan zai dawo a yankin Falasɗinawa, zai dawo a matsayin bawan Allah ba annabi ba. Ka je ka duba Alƙur'ani. A hankali Alhaji Adamu ya tafafa mishi kusa da lagujen ayoyin Alƙur'ani. Wanda tuni Fada Joshua ya shiru ya shiga confusion. Baki ɗaya kan shi ya ɗauki wuta, ya rasa ina zai fara, shin zai bar nashi ra'ayin ne domin yana da matsayi mai girma a addinin Kirista, ko zai bi ra'ayin wannan mutumin mai matuƙar ƙwarjini da kamewa? Ga kalaman da yake fitowa daga bakin shi kamar wasu bama-bamai masu shiga kwanya. Alƙur'ani bai taɓa jin kalaman da suka shige shi ba sai yau da yake gaban Alhaji Adamu. Kafin wani lokaci Alhaji Adamu ya ƙara ƙafa mishi hujja da Suratul Rum, ya kuma kawo mishi kisar sauran da yadda Allah ya saukar da ita. Kasancewar yaƙin Rum da Farisa ta yi zafi a cikin wannan lokacin. Da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi zafi a Makka, wanda har yake alakanta Kirista da ƴan uwan musulmai ne don alakar su da Annabi Isa. Su kuma Farisawa maguzawa ne da suke bautar gumaka kamar mushrikan Makka. Haka yasa lokacin da Farisa ta yi nasara akan Rum har habaici mutanen Makka suke wa musulmai a cikin. Sai gashi bayan shekara 9, wasu sun ce bayan shekara 6, wasu sun ce bayan shekara 3, Allah ne dai masani. Sai ga Rum ta yi nasara akan Farisa. Bin Kasir da Bin Tamiya sun tabbatar da cewar lokacin da Rum ta ci Farisa aka saukar da wannan ayar. A lokacin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar su Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, da Umar da Aliyu da Usman, an gansu a garin Makka suna yawo suna faɗar nasarar da Rum ta yi. Wannan yasa shakku akan kafiran Makka. Wata Alhaji Adamu da ya rutsa da bawan Allah nan bai bar gidan ba sai da girgiza mishi guntun imanin da Yesu Almasihu, sannan ya bar su da su Jidda. Tunda fada ya koma ɗakin su ya shiga bincike da ke ba laifi yana da zurfin ilimin boko. Wani irin barci Naznin ta yi wadda tunda take bata taɓa yin irinsa ba, sai da ta kai bayan la'asar ta farka, jikinta babu inda baya mata ciwo. Ta zuba musu idanu ta ga suna sallah, ga abinci da aka kawo babu wanda ya ci, haka ta juya tare da saukowa daga katon Chinese bed ɗin da yake ɗakin. Ta tashi da ƙyar, ko da ta miƙe tsaye juyi ɗakin ya shiga mata, a hankali ta zube a wurin tana nishi. Nimra tana idarwa ko addu'a ba ta yi ba ta miƙe tare da nufarta. Sannu Naznin, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ina son na yi sallah ne amma jikina kamar ba zai ɗauke ni ba. Insha Allah zai ɗauke ki. Murmushi ta yi, hawa yana zuba idanunta, tana son ɗago ta amma ta kasa. Haka suka kasance har Munayya da maman Naznin suka idar da sallah, suka taimaka mata aka kai ta banɗaki ta yi fitsari, aka wanke mata baki, sannan suka dawo da ita ɗakin aka zauna da ita. A zaune ta sallah tana idarwa haka kawai kamar wacce aka murɗe ta, haka aka juyar da kamanninta kamar ba ita ba. Ihun Munayya ma'aikatan gidan suka shigo ɗakin, haka suka shigo aka tsaya akan Naznin. Da sauri matar da ta fara sanar da fada zuwansu ita ce ta koma sanar da fada halin da ake ciki. Hankalin shi a mugun tashi, haka ya sauke ya nufi ɗakin ya ganta a naɗe. Babu shakka shigar ta Buntu akwai hatsari. Fita yana addu'ar Allah ya sa Alhaji Adamu ya zo. Haka suka yi ta jira Alhaji Adamu sai wurin ƙarfe 5 na yamma ya iso. Yana zuwa ya ganta ya fara addu'a yana tofa mata, ko nisa bai yi ba ta fara wani irin kuka da ihu. Kalama mamanta ya ce mata, ki je duk inda akwai hoto kowane iri ne a kifa.
Shi da ƙasa, kada a sake a bar shi a buɗe. Haka kuwa aka yi ta kikifa hotuna kafin Alhaji Adamu ya ce su Munayya su koma falo su ci gaba da addu'a tunda sun yi alwala. Fita suka yi aka ci gaba da addu'a, shi ma ya ci gaba da ruƙiya. Ƙofar rago ya yi wa aljanin, sai gashi da kanshi yake ihun a taimaka mishi, kuma dama Alhaji Adamu ya gaya mishi matuƙar suka haɗu ba zai mishi da daɗi ba, kuma abin da ya faru kenan. Sai da aka kwashe awa 4 ana abu ɗaya kafin ya fita ya ci gaba da barci. Bata farka ba sai washe gari da sassafe ta farka jikinta yana ciwo. Ne jikina ciwo yake min, sannu zai daina. Ta riƙe ta zuwa banɗaki ta yi mata wanka, ta sai ɓoye ƴan ƙirgen danyen da take yi. Haka suka gama aka fito ta yi alwala ta yi sallah. Ta karya sannan ta koma barci ta ci gaba da yi har wurin ƙarfe 2 kafin ta farka, sai lokacin ta jikinta ya mata sakayau, sannan ta koma watsarwa ta shirya cikin dogon riga na atamfar baƙar mace. Ya yi mata kyau da fatar ta, dan abin da ya faru kamar wacce aka janyo ta ta yi wani irin tsawo ta yi, sai ta ƙara sirrinta, fuskar ta yi wani irin fayau, daga yadda take tafiya a nutse zaka fahimci ta jiggata. Domin har ƙaran hancin ta sai da ya fito. Haka ta iso falon ta zauna, "Ne, na'am," ta amsa mata cikin kulawa. "Ne da Allah mu koma gida, na gaji da garin nan. Papanku ya fita da su Munayya, ina jin jirgi dare ne za mu bi. Ba na son mu kai dare a garin nan domin Angel yana son yake yana shiga garin Bintu. Yana so na shiga garin Bintu." Ta faɗa idanunta na cike da ƙwalla. "Me yasa ba zai ƙyale ki ba?" Ƙwalar da take ƙoƙarin dakatar da shi sai gashi nan ya sauko ya ce mata, "Ne ban sani ba, amma ka san Allah yana sane da dalilinsa. Idan papa ya zo ya tabbatar mun bar garin nan kafin rana ta faɗi." Haka ko aka yi, can 5 sai ga sunan. Abin da Nazin ta gaya mishi tana kuka ya sa shi tattara komai nasu suka yi fada Joshua Salama suka bar garin. Suna isa Darul Salam hankalin kowa ya kwanta. Wurin ƙarfe 6 suka bar ƙasar baki ɗaya. Zuwan dai bai musu armashi ba. Gimbi. Shirin da Gimbi ta yi ba na wasa ba ne, domin yadda take ƙoƙarin yaƙi akan Saif matsalar mamanta bata damu da shi ba. A duk lokacin da mamarta ta ganta tana son gaya mata magana amma babu hali. Haka za ta yi ta kuka tana buga kanta da bango har sai ta yi bacci. A ƙudurin Gimbi babu abin da ta ajiye makamin shi, domin kuwa ya rantse wannan karon za ta buga gishi ne wanda ba sai an sai da ita ba. Da haka take shirin tarban Naznin. Satin ta 2 Saif ya zo domin ya gaji da saka mishi rana da ummin take yi. Sai ce zai zo kawai ta fara rashin lafiya kamar ciwon ta yana damunta. Haka za ta yi ta nishi har ya haƙura. Wannan abin ba ƙaramin ciwon abin yake ji ba. Da haka ya zuba mata idanu tun da ya ji labarin wani abokin shi zai ƙara aure shine suka taho. Domin idan ba haka ba, ba zai samu damar zuwa wurin Gimbi ba. Ai kuwa wahala a Hawala Hotel ya kama musu. Tun ranar Friday da ya zo ba su bar garin ba sai ranar Monday da safe suka wuce ta Gombe. Ko da suka isa gidan abin ya ba wa Ummi mamaki domin Nasif bai gaya mata abin da ya faru ba. Shi fa Nasif tun da ya samu Amra ya manta da kashin Saif, ya kuma ƙara ci gaba da harkan gabansa domin ya lura Ummi son zuciyarta shine ajalinta. Haka tana ganin Gimbi ta shiga ɓata rai kamar ta ga mala'ikan mutuwarta. Cikin harshen labar take yi mishi faɗar me yasa ya ɗauko mata Gimbi. "Amma dai ka san ban warke ba ko? Haka zaka na raba kafa a kaina bayan ka san ba lafiya ce da ni ba? Amma Ummi na ga gidan nan akwai har abba, me yasa shi ba za su miki abin da zan miki ba? Haba don Allah, an takura min ta ko ina, bana jin daɗin rayuwa, shikenan ban isa in samu hutu ba? Ummi da Allah ki man fatan na mutu na huta da wannan rayuwar, na gaji wallahi." Ya faɗa yana mai miƙewa, sai dai har ya gama masifar da Larabci ne ba da Hausa ba. Fu ya fita aikuwa da ta zabga Gimbi harara. Gimbi da take jin kanta na hayaƙi bata kula ta ba. Ƙyale ta ta yi sai da ta koma ɗakinta ta kira Luz da take barcinta. "Luz, je ki ɗauko min kurwan ummin nan, na ga matar nan idan ba azabtar da ita na yi ba, ba za ta gane Allah da girma yake ba. Ƙyale ta zuwa gobe za ta wuce, idan na ɗauko kurwanta za ta baki matsala domin tana maganin aljanu da miyagu, idan na taɓa ta zan mutu domin maganin ta yana da ƙarfi." Kurawa Luz idanu ce kafin ta ce mata, "Kina nufin suna magani kenan har yau? Me yasa ban gaya wa boka ba? Sam na manta da wannan batun. Magani na zata na wani ɗan lokaci ne, lalle kuma waye sai na yi maganin sa." Tun daga ranar da Gimbi ta dawo Ummi bata taɓa tambayar ta ya mai jiki ba. Amma ita har inda Gimbin ba ta shiga za ta yi ta masifa har da mita tana gaya wa Saif Gimbi ta rena ta. Haka za ta faɗa tana kuka. Ban san me yasa matan yanzu suke haka ba. Fi sabila ta ya Saif zai ƙare a gindin mace? Ta ya mace za ta juya shi sai ta nuna gadara kamar gidan ubanta ne ba gidan miji ba? Haka Gimbi ta shafa madubi ta gaya wa boka. Shiru yayi yana bincike ce mata, "Aikin yarinyar nan ta lalata min, amma zan miki aiki, kada ki sake wani ya san da zaman shi domin ta haka ne kawai za mu kafe ita matar gidan a kanki."
Haka kuwa aka yi, Ummi ba ga addu'a ba balle ka ce duk abin da aka mata ba zai kama ta ba. Ita kuma Gimbi ta imani da bokanta, ya gaya mata kullum ta kira Ummi ta soka allura a jikin wani zuciyar akuya, sannan a saka cikin abu da jini ana ɓoye shi inda wani ba zai gani ba. Haka kuwa aka yi, sai ga saƙon a banɗakinta da wani ƙaton fata da allura da aka tsafe su. Haka ta nemi abu ta saka, sannan ta kira sunan Ummi kafin ta saka allurar. Ummi tana barci ta farka tana dube-dube, domin kuwa mafarki ta an wurga ta cikin wani baƙin rami aka shiga zuba mata ƙasa da duwatsu ana rufe ta. Shine ta farka tana haƙi. A hankali ta ɗaukar ruwa ta sha, sannan ya gyara ta gyara kwanciyarta tana addu'a ta koma ta kwanta. Tun daga ranar Gimbi bata daina binne zuciyar Ummi ba, domin so take sai ta san yadda ta yi ya binne Saif a zuciyarta. Mutanen Tanzania ba su dawo ba, domin kuwa yawon buɗe ido suka tafi tare da yin sayayya. Sosai babu abin da ba su yi ba, hatta ita kanta maman Naznin ɗin gyara sosai suka yi a shagon wata 'yar Indonesia, ta gyara inne sama da yadda bata zata ba. Sannan suka shiga cikin gari suka zaga garin Jakarta. Kafin suka wuce Malaysia, a nan Naznin take cewa, "Baba, a nan zan zo na yi digiri ɗina. Idan mijinki ya amince ba." Tura baki tai tana rarar Nimra da take mata dariya. "Eh, Nazi za a yi aure wata rana mu ce Abba za mu je gidan Anti Nazi hutu. Mu ne ki ce ta bar tsokana ta." Nimi, bar tsokanar ta. To, na daina. Ki dai kin ji kunya, ita Nimra ta ce miki anti, amma ke kin kasa kiran Munayya da antin. Ai ba dan Allah ta kira ni antin ba, ko papa? Ya faɗa a shagwaɓe. Yes my baby, ba dan Allah ta ce antin ba, don haka mun ƙalubalanci in ne. Ɗage musu gira ɗaya ta yi tana faɗin, Nufa daɗi girl ce a sarara mun. Papa maka koya mana yadda Zini take ɗaga gira ɗaya irin naka. Kana Zinin yadda ta yi abin Nimra tana son ita ma ta yi. Murmushi ya yi sannan ya ce, ke ma za ki iya tunda ‘yar papa ce ke ma. Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya kamar na Naznin ɗin. Kana ganin su kaga iyalan da suke cikin farin ciki da nutsuwa, domin duk abin da suke buƙata sun samu, sai fatan gama da duniya lafiya. A Dubai ya yi wa Nazin da Munayya sayayya kayan aure na biyu domin ya kawantar da hankulan Haulatu da Innayo. Haka ya sa shi bin duk wani abu da zai faranta ransu a ɓangaren shi da Jidda tun da aka yi auren ta iya da su samu wani fahimtar juna, domin gudun shi take, haka ya sa ya zuba mata idanu. Sai yau ne da ya ƙure ta ya shige ban ɗaki tana wanka kamar ta rusa ihu haka ta ƙare jikinta. To shi ɗaya ɓangaren fa? Jiya mishi baya ta yi, daga nan ya shiga wanka shi ma yana gama abin da bata so sai da ya janyo hankalinta da ra'ayin shi da ya jawo hankalinta da ra'ayinta ya angwance. Haka ke son mace ta taimaka mishi su raye daren da ya dace, kuma babu ƙarya ta bar shi yadda yake so, babu ƙorafi babu mita. Asali ma ta bashi haɗin kai da ya dace, haka ya sa baki ɗaya ya nace ya manne mata ya ninninke mata. Ya zama kamar cingom. Washe gari sai da ya tai da gaske a kanshi kafin ya bata damar hutu suka fita da yara sayayya. Wani irin rawan kai yake ji a kanta kamar bai ajiye mata ba. Satin su uku suka dawo, a lokacin an saka ranar bikin su Naznin da Munayya da Amra. Idan ka cire Amra da take buga soyayyar ta babu abin da ya dame ta. Amma Naznin da Munayya kan aikan Allah ya haɗa su da ƴan kwal uba ne. Haka yasa suka yi ta harkan gaban su domin koyon girki sosai suka saka kansu Naznin, musamman Naznin da take son ta ƙware har tana yi na sayarwa ko ana ɗaukar ta suna ko bikin. Tunda suka dawo Nimra da Adnan suka ishi momin su da labarin ne ta yi musu kaza, Naznin ta yi kaza, ita ta yi musu komai don Allah ma ita ga Naznin kullum sai ta bi ta da zagi da mugun nufi. Kayan ɓangaren Gimbi Alhaji Mansur ya sa ta fitar da shi domin da kanshi ya kira ta a falon yana karatu, ba ta so zuwa ba kuma a burinta idan ta zo ta mishi rashin kunya, amma tana shigowa ta ido biyu da shi tuni ya yi mata kwarjini. Shi ma kamar Nasif yake ta faɗa a ranta. Assalamu alaikum, ya faɗa a hankali tana mai zama a gefe. Matso nan, kin ji ‘yata? A hankali ta matsa tana mai cewa, barka da wuta Abba. Zare glass ɗin idanun sa yayi yana faɗin, alhamdulillah, ya jikin mamanki? Alhamdulillah, masha Allah, shi dai ɗan yi kafin nan. Yace za ki ga ana ta shirin auren mijinki. Sun da kai ta yi ƙasa tana jin ranta yana ɓaci. Ki yi haƙuri, ba ina nufin na hana ki zama da shi ba ne. Sai dai yarinyar ‘yar abokina ne kuma tun kan rasuwar kakanta aka ba wa Saifullahi aurenta. Yarinyar ce karama wacce zaki more ta babu tashi hankali domin ke ce zaki karantar da ita duk wani abin da ya danganci mijinku. Da haka nace bari na kira ki na gaya miki da kaina. Dan Saif ko ita yarinyar suka miki wani abu ki gaya min, zan ɗauki mataki da kaina a hukunta su. Ki ji a ranki ni ma kamar Malam Yusuf ne. Abin da ya sa ne miki magana domin ina da hannu akan auren ne. Da a ce ban da shi babu abin da ya dame ni. Ki haƙuri da halin mamanku, ban san me matsalar ta ba, amma insha Allah ba za ki samu matsala da auren Nazin da Saifullahi ba. Ba ƙaramin nasiha ya mata ba, haka yasa ta ji wani irin sanyi da ganin girman Alhaji Mansur. Sannan ya ƙara da cewa za ki tafi umra ki kuma yi sayayyar da kike so.
Kayan ɓangaren ki kuma za a cire a saka miki sabon furnitures. Ki gaya min me kike so, aiki za a yi ko karatu zaki? Idan kuma kasuwanci ne, zan baki kuɗi ko me kike so. Ki gaya min sai ki fara, ke ma ki ji a ranki ya ce kamar kowa. Na gode sosai Abba, zan yi kasuwancin kawai domin daɗin Anusha ba zai yarda ne aiki ko karatu ba, amma kasuwancin zai fi sauƙi. Allah ya miki albarka, insha Allah zaki ga dubi a cikin kasuwancinki. Alhaji Mansur ya matuƙar ƙoƙarin wurin ganin ya rage wa Gimbi zafin kishi da take ciki da kuma yadda take ganin kamar ba su ƙaunarta. Haka yasa lokaci guda ta sako kawai abin sa kuɗi yana iya magance shi ba tare da wani abu ba. Haka ya maganin matsalar Gimbi, amma kuma akwai inda matsalar ba ta buƙatar kuɗi ko wani expensive ko luxurious abubuwa. Lamari ne da yake buƙatar kula da ja a jiki. Bayan ya salame ta da kanshi ya kira Saif da Nasif. Ya zuba musu idanu kafin ya ce wa tsakaninka da Allah, shin ka taɓa nazarin me yasa matarka take samun matsala da mahaifiyarka? Girgiza kai yana faɗin a'a. Shin ka taɓa ɗaukar wani abu ɗaya daga cikin abin da kake da shi? Ya girgiza kai ya ce mishi ina mata sayayya, ina ɗaukar ta zuwa yawon buɗe ido. Duk wannan ba laifi ba ne, ‘'yan uwanka ni da na haife su duk wata na duniya ina musu ihsani. Sannan ƙannena mata ina musu ihsani, haka mazan ma ina tura su barka da juma'a su saya yaran su alawa da wasu abubuwa. Ka san me yasa? Ya girgiza masa kai. Saboda kada damuwa ta yi musu yawa. Kishin kanshi damuwa ce, balle kuma ya haɗu da babu wani abu. Suna kai aure ne amma har yau baka san bambancin uwa da mata ba. Matarka larurarta daban, mamanka larurarta daban, amma duk ka haɗe su wuri guda. Da yau ka ba wa matarka damar tsayawa da ƙafarta, ba ta da lokaci da zaka ta aure aurenka. Domin na san duk waɗannan aurarrakin babu wadda ka taɓa ɗaukar wani abu ka bata a toshe mata bakin kishinta. Idan za ka iya aurenta aure sai ka yi ta ɓoyewa ko ma waye dole ya fushi da ɗaukar mataki a kanka. Saif, ka riga ka zama addict, idan ba mata biyu ka yi ba, ba za ka taɓa survive ba. Na san ka fahimci abin da nake nufi. Ita mace ko da za ka haukace a kishi, zuba mata kuɗi ta gani ta nata ne za ta ji a ranta dama haka ne. Nasif, na san ka koya daga halin shi, ba za ka taɓa zama damuwa ga matarka ba, balle kuma mahaifiyarka. Nasif, mace 'yar ado ce, ka kashe mata kuɗi, ka yi ta kashe mata, ka tara su da yawa, ka kashe mata kuɗi, ka saka ta yi ta jin ita sarauniya ce a cikin matar duniya. Kada ka zama Saif mai hannun jarirai, ya faɗa na dunƙule hannun shi. Me Nasif zai yi banda dariya? Yana dariya har yana riƙe cikinsa. Shi ma dariya Alhaji Masud ɗin ya ce musu yaran mutane sun taso cikin jin daɗi da nutsuwa. Amara a London ta taso, Nazinin ta zauna a London. Kada ku aure yaran mutane ku bar su babu yawo da jin daɗi. Zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe, ku like, mu page na gaba.